Ina son na kori babana a cikin gidanmu. Story time, ku biyo ni don jin wannan cakwakiyan. Ni 'yar shekara 20 ce, shekaran mamana ɗaya kenan da rasuwa. Kafin rasuwan mamana tana da kamfani. Lokacin da take rashin lafiya ta ce min na kula mata da kamfaninta. Yawancin kwastomominta sun daina sayan kaya a hannunmu sabida rashinta a gurin kasuwancinta. Sabida haka kaman fara business ɗin daga farko ne kafin rasuwanta. Bayan rasuwanta komai ya dawo kaina. Kar ku manta babana yana da ransa amma baya mana komai, gashi mayen shan giya ne. Ina da ƙanne guda biyu da nake matuƙar son su, ba zan iya rayuwa babu su ba. Ni nake musu komai na rayuwa, daga kan kuɗin makaranta, ciyarwa da sauransu, har kuɗin haya ni nake biya. Abubuwa sun yi min yawa har bana iya yi wa kaina komai kamar sauran 'yan matan. Bani da lokacin kula da kai. Yanzu matsala na shine kuɗin hayan mu ya kusan ƙarewa kuma ni zan biya. Na gaji, ina son na ce wa babana ya nemi aiki ya dinga yi don ya taimaka mana ko kuma ya bar mana gidan. Don a ganina kaman ba ma da dangantaka ne da babana. Bai cika kwana a gida ba sabida sai dai ya bi gidajen matan banza, zai bar gida daga Monday har Sunday amma babu abin nunawa. Kuma abin haushin shine sai ya dinga faɗa wa 'yan uwanmu akan shi yake mana komai, daga kuɗin makaranta har ciyar da mu har biyan kuɗin haya, bayan ni nake komai. In fact, ba zan iya faɗan sauran abubuwan da yake mana ba. Kai jama'a. Ba zan iya faɗan sauran abubuwan da yake mana ba. Kuma ba zan iya ƙaryata shi a gaban 'yan uwan shi ba don kar su raina shi. Lallai kin kyauta. Duk da yawancinsu sun san ƙarya yake yi. Ina buƙatan shawaran ku don Allah. Ya zan yi? Shin in kore shi ne ko kuma in ce ya nemi aiki? Don Allah ina comment section domin jin ra'ayoyinku. Don Allah ban da zagi. Idan ka san zagi za ka yi, your comment is not welcome. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Allah ya sa mu dace.